Tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kurfi da Dutsin-Ma ya samar da fitilu masu amfani da hasken rana, wato sola, a wasu wurare a cikin ƙaramar hukumar Kurfi. Wuraren da tsohon ɗan majalisar Honorable Ɗanlami Muhammad Kurfi ya samar da fitilun sun haɗa da masallatai, wuraren saye da sayarwa na yau da kullum na jama'a da ake kira yara, majalisu, wurin da jama'a ke haɗuwa su yi fira. Honorable Ɗanlami Kurfi, wanda shine shugaban hukumar samar da hasken wutar lantarki a karkara ta ƙasa a halin yanzu, ya samar da fitilun masu amfani da hasken rana domin taimaka ma aikin samar da tsaro a yankin. Haka zalika, samar da fitilun a wuraren saye da sayarwa na jama'a ya taimaka ƙwarai da gaske wajen haɓaka tattalin arzikinsu. Idan ka ziyarci waɗannan wurare, za ka tarar da hasken da fitilun suka ba da ya sanya jama'a na ta gudanar da hada-hadar kasuwanci kamar da rana ba dare ba. Honorable Ɗanlami Kurfi, tun bayan da aka bashi wannan matsayi, ya sha alwashin zai yi amfani da wannan dama da ya samu ya kawo ma al'ummar yankinsa abubuwa na ci gaba kamar yadda ya saba.